Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai da fatan kuna nan lafiya. Wasu kalamai da za ku ji an furta a cikin bidiyon nan sai dai ku yi haƙuri, kasancewa suna ɗauke da tashin hankali, tausayi da kuma al'ajabi. Shaidun gani da ido sun tabbatar da faruwar lamarin cin zarafi ta hanyar lalata da wasu mata ke fuskanta a yayin da suke aiki da kuma kafin su fara aiki a gonar ganyen shayin Lipton a ƙasar Kenya. Lamarin da ya janyo hankalinmu bayan cece kucen da ya kawo a kafafen sadarwar zamani. Mun ɗauki lokaci akan fahimtar bidiyon kafin mu juya yaren yadda za ku fahimta da harshen Hausa. Hakan ne yasa muke so ku yi mana like da subscribe akan bidiyon domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode. Baya da kusan sati ɗaya, har ila yau Ketty tana ɓangaren da take aiki mai wahala a Unilever, ba a soya mata guri mafi sauƙi ba. Sai ta tura saƙon waya zuwa Samuel, sai ta buƙaci da su haɗu su tattauna. A saƙonnin da suka yi da junansu cikin sirri, sai yake nuna mata za su haɗu in har za ta bashi zuma ya lasa.
Idan har bai samu damar da zai lasa zuma ba kamar yadda ya shirya, to ba buƙatar ma mu haɗu. Wannan shine hanyarsa kai tsaye a matsayinsa na mai kula da mu ya bi domin ya yi lalata, wanda kuma hakan sam bai dace ba.
Samuel daga ƙarshe sai ya amince da su haɗu da Ketty domin su tattauna, ya ce za a sauya mata aiki mai sauƙi. Sai suka yi shirin haɗuwa a wani hotel da ke ƙarshen yankin Jamji.
Ya batun maida ni ɓangare mafi sauƙi? Za ka maida ni wajen aiki mafi sauƙi?
Eh, da ina tsammanin ko zuwa Litinin haka.
Ba a wani daɗe sosai ba Samuel ya fara tambayar ta ko me za ta bashi idan ya soya mata aiki.
Kin ji ko? Bari na miki ta hanya mai sauƙi. Saboda dan bana so na ji kina sai gobe. Idan na amince, yaya za a yi lamarin namu zai kasance?
Eh.
Game da abin da kike da shi, watakila ma zan ɗan iya ƙara miki matsayi. Ki cimma abin da kike so ki cimma. Lokaci yayi da zaki ƙaru da ni. Idan har zaki gamsar da ni, ni ma na gamsar da ke, to za mu samu nasara gaba ɗaya.
Oh, wato wannan ne manufar kenan. Ya so ya yi amfani da wannan damar ya shawo kaina a lokacin da nake aiki a Jamji, amma bai samu wannan damar ba. Sannan kuma shi kwata-kwata a matsayinsa na shugaban ma'aikatan kana buƙatar taimakonsa sai ya kai ka ga wannan gaɓar layin.
Sai Ketty ta ƙi amince masa ta fannin da ya zo mata.
Har yanzu ba baki ban amsa ta ba, ina buƙatar amsa.
A'a, gaskiya yanzu ban shirya ba.
To tunda kina nufin yanzu baki shirya ba, tunda har kin ce haka, kin gani ma sai na kawo ƙarshen tattaunawar tamu haka nan kawai. Domin ban ga amfanin tattaunawar tamu ba akan mutumin da ya ce bai shirya ba. Ɓata lokacin mu kawai muke.
Sai Samuel ya ba wa Ketty batunsa na ƙarshe.
Game da abin da na faɗa miki, na baki awa 3 ki je ki nazari, ki ban amsa mai kyau.
Kasancewar Ketty ma'aikaciyar binciken sirri ce a Unilever Jamji Estate, haka ita ma wannan matar tana aiki a ƙarƙashin Samuel Yebi. Haka ita ma ta ce tana fama da shi ta wannan fuskar.
Ya fara da tursasa ni, amma duk da haka sai na ƙi amincewa. Sai ya fara bani aiki mai wahala sosai. Yana mai ce min dole sai na amince da ƙudurinsa ko zai sa na aiki na gaba. Saboda haka dole sai na amince na yarda, saboda ina so a sa na aiki na gaba. Na ji tsoro amma dole haka na amince.
Yadda da buƙatar Samuel da ta yi ya sa ta samu ƙalubale sosai a rayuwarta.
Ina da aure, amma me ya faru? Hakan ya sa na rabu da mijina. Saboda ya gano muna tarayya da shugaban ma'aikata a wannan jejin.
Shin ko yana amfani da abin kariya?
A'a, baya amfani da shi. Hakan ne yasa ni je aka yi min gwaji, inda na gano ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki.
Tana da tabbacin cewa Samuel shine ya sanya mata wannan cuta mai karya garkuwar jiki. Sati 5 kenan da wucewa bayan Ketty ta ƙi amincewa da buƙatar Samuel, amma har zuwa wannan lokacin ba a soya mata wajen aikin ba. Ko dan kina tunanin dan kin ƙi amincewa da buƙatar sa ne ya saka hakan?
Eh, ni ma dai shine abin da na fuskanta daga ƙarshe, saboda a farko ya nuna kamar zai sauya min, amma kuma sai ya yi shiru ya ƙyale ni, saboda ya ga alaƙar mu da ni da shi ba mai ɗorewa ba ce.
Amma duk da haka Samuel bai rabu da ita ba, sai ya ci gaba da jan hankalinta domin ta bashi haɗin kai.
Masu iya magana dai sun ce, In ka ƙi ka yi shirin da za ka yi nasara wa rayuwarka, to za ka yi shirin da za ka sha wahala a rayuwarka. Saboda haka ina fatan kina da wani shiri a kaina da kuma ke. Ina faɗa miki, ki amince da bukatata, komai da komai zai warware, amma kin ƙi.
Ma'aikatan da ke Jamji sun ce Samuel zai iya cin banza game da munanan ayyukan da yake na ɓatanci saboda kyakkyawar kusanci da kuma alaƙar da take tsakaninsa da manajan yankin, wato Jeremiah.
Kusan ko da yaushe suna tare, sannan kuma sun shaƙu da juna sosai.
Shin ko Jeremiah yana tura wani ya je ya aiki a madadin Samuel Yebe?
Eh, haka ne, yana tura Yabe. Idan yana buƙatar wata daga cikinmu, yakan tura Yabe ya ce ya je ya nemo mishi ita.
Unilever ta sanu akan wannan lamarin fiye da shekaru 10 da suka wuce. A shekara ta 2011, hukumar kula da cin zarafin ɗan adam ta ƙasar Kenya ta buga wata sanarwa kan yadda ake cin zarafin ma'aikata, ake lalata da su ya yawaita a wannan gonar. Sai aka sanar da kamfanin kan muddin hakan ta ci gaba da kasancewa za a ɗau tsatsauran mataki a kai, amma duk da haka ƙalilan daga cikinsu ne suka sauya. Shin ko kun ji tsoron kaiwa ƙorafi?
Eh, lokacin da muka kai ƙarar sun ce za su bibiya al'amarin, amma babu abin da aka yi a kai.
Wasu daga cikin ma'aikatan sun cike takardar ƙorafi tare da haɗin kan wasu jami'an ɓangaren, amma sai aka kore su gaba ɗaya.
Katie sai ta ga lokaci yayi da ya kamata ta gwada Unilever akan tsatsauran hukuncin da aka ce za a ɗauka akan halayyarsu. Sai ta kai ƙaran Jeremiah da Samuel akan ɗabi'arsu ta farautar mutane gun wani jami'in cin zarafin keta haddi a nan Jamji, wanda shine shugaba a wannan guri, sunansa Daniel Rutop.
Na zo nan ne don na yi maka magana akan iyayen gidana, Mr. Jeremiah da Samuel Yebe.
Sai ta yi masa bayani kafin ta fara aikinta. Mr. Jeremiah ya nemi da ya bi ta inda ya gayyace ta wajen cin abinci.
Sai yake ce min yana so da na bi shi mu tafi gidansa tare.
Hakanan kuma bayan wasu 'yan kwanaki sai gashi ya zo gidansu.
Sai ya nemi da na shigo cikin motarsa. Amma da na ƙi amincewa na nuna ba zan shiga ba, sai gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Sai ya fara alamun huro min sumbata.
A lokacin da Katie ta fara aiki, nan ma sai mai kula da ita Samuel Yebe ya fara nuna alamun cewa zai yi lalata da ita. Sai ya alakanta hakan da sakamakon da za ta biya shi akan taimakon da yi mata a baya da kuma wanda zai yi mata a gaba.
Sai yake faɗa min hakan babu damuwa, amma zai samu zuma ya lasa.
Shi ya faɗa miki hakan?
Eh, amma ta hanyar saƙo ba.
Ya ce miki ki bashi zuma ya lasa?
Eh.
Sai Katie ta yi masa bayani dalla-dalla akan abin da ya faru tsakaninta da Jeremiah da kuma Samuel Yebe. Sai Daniel Rutop alamunsa suke bayyana cewa kamar ya taɓa samun bayani makamancin irin wannan da ta kawo masa.
Idan wani ya sa miki wannan cuta mai kai da garkuwar jiki, ta yaya kike tunanin wannan aikin ya amfanar da ke?
Dangane da dokar hukumar kamfan ta keta haddi da cin zarafin mata, kamata ya yi a ce wannan lamari an yi masa binciken dalla-dalla. Amma kuma sai Rutub yake nuna mata cewa da ganin damarsu ne yake sa suke amincewa da bukatun iyayen gidan nasu.
Ku tsaya akan dokokinku, kada ku yarda ku ba da kanku domin su ba ku aiki.
Babu wata mafita mai kyau da ya ba da. Ya dai yi alkawarin zai haɗa ni da wata mata ma'aikaciyarsu. Za ta kira ni ta bani hanyoyi na kare kaina akan aikin da kuma shawarwari akan yadda zan kare mutuncina. Amma wannan matar san bata kira ni ba. Sai na tura masa sako bayan wasu 'yan kwanaki, amma ba wani sako da ya maido min da shi. Saboda haka sai na ɗauki mataki, wanda na fahimci matsalar ba komai ba ne face baya damuwa da irin manyan batutuwa na mata wanda iyayen gidansu ko manajojinsu suke lalata da su.
Bayan kwana 8 da binciken Katie, sai aka cire ta daga aiki, aka bata hutu ta je gida ta samu nutsuwa ta huta. Abun ba wai ya tsaya kadai a Unilever ba da suke faɗin suna shan matuƙar wahala gami da keta haddi da ake musu a gurin aiki.
Akwai matan da suke korafin cewar bayan su baya bari su yi kowane irin aiki. Wannan shi yasa muke son mu miƙa wa kotu korafinmu.
Babban kamfani na biyu da yake sarrafa ciyawar shayin a nan shine James Finlays da kuma haɗin gwiwar wani kamfani na ƙasar Scotland. Suna samar da kayan su inda suke sayar da shi a kasuwanni kamar su Tesco Supermarket da kuma Starbucks.
Bayan ku yakan yi muku ciwo sosai, amma iya abin da ake baku shine maganin ciwon jiki, sannan kuna da tsayayyen lokaci tsakaninku da masu kula da ku.
Waɗannan ma'aikatan Finlays sun ce suna fuskantar wahalhalu da kuma matsalar ciwon jiki a lokacin da suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin.
Sukan kin baku aiki mai sauƙi, daga bisani kuma sai su kore ku, sai su nuna wato yanzu baku da wata riba a gurinsu.
A yau taron sa hannu ne na ƙaddamar da takardar shiga kotu a ƙasar Scotland. Tuni fiye da mutane 2,000 ne waɗanda aka hana aiki ba gaira ba dalili suka shiga taron domin su kai ƙaran Philips akan almundahanar kuɗi fiye da kimanin dala miliyan 150. Suna cewa kamfanin ya gaza wajen ba su kyakkyawar kulawa.
Mafi yawancinsu za ka ga suna kamuwa da ciwon baya. Akwai wani abu da yake faruwa a ƙashin bayan mutum sanadiyar ɗaukan abu mai nauyi, wanda idan mutum ya ɗauki abu mai nauyi haƙarƙarin mutum yakan iya buɗewa.
Joy Tamba tana ɗaya daga cikin lauyan da take aiki a ƙarƙashin wannan al'amari. Kamar suna ci da guminsu kenan?
Eh, haka ne, haka ne. Da fari ma dai abin takaicin shine ko da suna amfani da su wajen ci da guminsu, ba su da wani zaɓi, babu yacce za su yi. Dole dai suna nan, suna dai son aikin, suna son samun na abinci.